Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Fara zage-zage haɗe da ƙorafe-ƙorafe haɗe da nuna rashin goyon bayan ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin Afirka kuma ɗaya daga cikin haifaffen 'yan Najeriya, wato dai Dangote, wanda aka fara jita-jita akan cewa Dangoten kwata-kwata baya son ci gaban al'umma, musamman yanayin yadda yake fito da waɗansu zantuka wanda yake nuni da cewa shi mai kuɗi ne amma ba mai jin tausayin waɗanda suke talakawa ba. Musamman yanayin yadda aka hangi kuɗin Dangote da rufin asirin da Allah Subhanahu wata'ala ya mai, yana da kyau a ce Dangoten yana yin wani abu wanda kare zai ci. Amma lallai babu shakka a wannan lokaci Dangote ya sake ta da zaune tsaye yayin da mutane suke ta tsine mai ta uwa ta uba. Sai dai waɗansu suna ganin kamar zagin da ake wa Dangoten ana zagin sa ne ba a bisa kan wani dalili da kuma haƙƙinsa ba. Duba da yanayin yadda ake kalla da kuma zargin cewa ai Dangoten yana yin ne abu, duk abin da kaga yana yi, yana yi ne domin mafita a kasuwancinsa, ba zai yadda zai iya faɗi ba domin yana tausayin talakawa. Don da irin wannan rufe idon har ya kai inda yake, inda a ce tausayi yake yi da sauran abubuwa, to ba lalle ne ya kai inda yake ba. Daga wasu ɓangaroruwan, sai dai wasu ɓangaroruwan suna ganin cewa haƙiƙa Dangoten fa idan dai har yi abin arziki, to zai fi ganin daidai a tafi da abubuwansa na al'amuransa na kasuwanci. A yanzu dai maganar Dangoten ta cewa kunan da wani lokaci siminti ko da yaushe zai iya komawa naira 5,300 daga naira 5,000, lalle babu shakka ya tashi hankalin mutane. Sai dai wata majiya mai ƙarfi ta faɗi dalilin nasa na yin hakan. To kafin mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Babban ɗan kasuwan Afirka, haka zalika babban mai kuɗin Afirka, kuma haifaffen Najeriya kuma haifaffen yankin Arewa, ya fito ya yi wata magana wanda yanzu haka kusan Hausawan da kuma 'yan Arewan suke ƙalubalantarsa a dangane da yanayin yadda suke ganin cewa bai dace ba ko kaɗan. Sai dai daga wani fannin waɗansu mutanen sukan ganin daidai ɗin Dangoten akan cewa ya kan harkar kasuwancinsa yake, dukkanin wani abu da ya ga zai kawo mai ci gaba akan kasuwancinsa shine abin da zai yi, ba zai abin da shi zai cutu ba kuma ya faranta al'umma. Wanda yake ya bayyana cewa nan da lokaci mai zuwa kaɗan, kuma lokacin ba wai wani dogon lokaci ba, kuma ko da wannan ma kawai irin lokaci, siminti zai iya tashi daga naira 5,000 zuwa naira 5,300 a kowanne buhu guda ɗaya, wanda ya tabbatarwa da mutane haka. Yanayin faruwar hakan ne waɗansu mutanen suke zargi haɗe da raɗe-raɗin cewa Dangoten ai baya kishin al'umma waɗanda suka kasance talakawa, musamman yanayin yadda ake hange da kuma wasu wasun cewa ai Dangoten ya kasance mutum ne wanda yake mai kuɗi, haka zalika yake wanda yake da abin da zai iya faɗa a ji a cikin ƙasar ta Najeriya, tunda kuɗi su ne komai. Sai dai a wannan lokaci fa Dangote hakikanin gaskiya abin da yake nema ya aikata abu ne irin wanda kare ba zai ci ba. Sai dai Dangoten ya bayyana ƙudurinsa na tashin wannan buhunan siminti daga naira 5,000 zuwa naira 5,300, wanda ya tabbatarwa da mutane cewa shi ma ba yin kansa ba ne, abubuwan ne dole suka zo, dole sai ya gudanar da hakan ne sannan ne abubuwan za su tafi yadda ake so. Hakan da bai fasara mutane wani irin abubuwa ba ne mutane suka fara wasu wasi da zargin cewa ai Dangoten kawai zai yi ne domin gyara kasuwancinsa, tunda dai shi idan dai har ya samu, ko da a ce mutane mai ma za su yi su yi su shi dai babu abin da ya dame sa, kasuwancinsa ya ci gaba shine abin da ya fi so. Akan hakan waɗansu mutanen suke kalubalantar ɗan kasuwan, suke ganin cewa ba shi da tausayi, musamman yanayin yadda ake hangen manyan masu kuɗi suna yin taimako da sauran abubuwa, amma shi Dangoten ba a taɓa hangowa ya tausaya wani ba, duba da yanayin yanda ya kasance mai kuɗi lamba ɗaya a ƙasashen da suke duniya, wanda ake ganin cewa Afirka ma za a iya cewa shine na ɗaya, amma ɗan irin taimakon da mutane suke yi baya yi, ko da bai sassauta wa mutane kaya ba ya ɗan riƙa taimakon su mana, amma sai dai kullum fatan sa kaya su tsada shi ya samu kuɗi shi kaɗai. Masu sauraron, menene ra'ayinku akan wannan lamari?